Afirka da Sahel, wadda ke da nufin bunƙasa ƙawancen ƙasar da nahiyar, musamman a yankin Sahel, ta fannin tsaro da kuma tabbatuwar dimokuraɗiyya. Ziyarar na Blinken na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun rarrabuwan kai tsakanin shugabannin Afirka game da yadda Amurka ke tunkarar yaƙin Isra'ila a Gaza da kuma na Rasha a Ukraine. Mr. Blinken zai shafe mako guda yana wannan ziyara, inda tuni ya isa ƙasar Cape Verde gabanin yada zango a ƙasashen Ivory Coast da Najeriya da kuma Angola. Ziyarar da ke matsayin karo na farko cikin watanni 10 da gwamnatin Joe Biden ta shafe a karagar mulki. Wannan ziyara dai ita ce ta baya-bayan nan da sakataren wajen Amurkan ke kaiwa ƙetare wadda bata shafi yaƙin Isra'ila a Gaza ko kuma Rasha a Ukraine ba. Haka zalika, ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da.